Ta Imam Ali Zainul Abidin. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa la'natullahi da'ima ala a'daihim min al-awwalin wal akhirin. Malam Sani, ina jin yau za mu tashi 31 ko? Yawa, insha Allah muna 31. Yake cewa abin nan alhadi wa thalathuna, haqqul hadi wa thalathuna, haƙƙi na 31. Wa amma haqqul jari, kaji amin ya zo daidai da zama, ba za zo daidai da zama ko haƙƙin maƙoci, ka gani ko? Yace fa hifdhuhu ga'iban, ka kiyaye shi baina, ka kiyaye shi baina, ma'ana maƙocinka in bai ko baya nan, to ka kiyaye masa gidansa da iyalinsa da mutuncinsa. In kuma wani guri ne aka zo ko za a faɗi wata magana wanda bai da alaƙa da ita, ka ba shi kariya. An lura? Hifzuhu ga'iban, kiyaye shi baina, wa ikramuhu shahidan, ka karrama shi kuma in yana nan. Bainan ka kiyaye haƙƙinsa, in yana gaban ka kuma ya har ya rinka jin kunya. An lura? Ka san akwai bayan Allah ana girmama su, kunya masu ke ji. Su kuma su bayan Allah sun narku da irin wannan ɗabi'un, ɗabi'a su girmama mutane kuma ko ya fi ka. An lura? Yanzu da muka malam Aljafari sharifi yake, babban malami ka ta fare, amma da ka haɗe da dinga yana sai ka dinga ta jin nauyi, ko baka lura ba? To kamar irin wayannan abubuwan, ko akwai bayan Allah da suke da irin wayannan ɗabi'o'in farjak, sai mutum ya zo ya ta duka maka kuma ka san ya fi ka. An lura? To wannan shine abun dubawa, abun koyi dangane da abin da ya shafi karantarwar manzon Allah da ya na zamantakewa da ya kamata mu yi da maƙoci. Sannan me? Wa nusratuhu kuma wa ma'unatuhu fi halaini, da kuma ka zama mai taimaka masa. Nusratuhu taimaka masa, wa ma'unatuhu da taimaka masa. Ya gana buɗe ya gana sa'idi ko? To amma nusra a nan ba shi taimako, ma'una yana da ɓangaren abin da ya shafi ɗaukar nauyin gida. An lura? Sin kaman ma'una ta gida, ɗaukar nauyin sa, ma'ana wani abu ne shi ya shafa ya yi, amma kana da dama sai ka ɗauke masa wannan nauyin abu. Shi ne ko wannan abin ya shafe shi ya yi, ya taso bai da halin yi, sai ka dafa masa ya yi. Wannan sai da ka fahimci ba zai iya ba, to shine nusra. Ma'una shi kuma ko da zai iya ɗin ma kawai sai ya ji ka gama. An lura? To shine ma'una. To sai ce fil halaini jami'an, a halin nan guda biyu gaba ɗaya, wanne? Yana nan yawa da yana nan da baya nan, ya zama duk kana masa haka. An lura? To shine halaini. Yake cewa la tashba lahu, la tattabi kai lahu aura, kar ka nemi tsiraicinsa. Tsiraici shine kar ka bibi wai sai ka gano wani laifinsa. Kana zaune da maƙoci ka ce sai ka bibiya ka gano shi wannan shi me aibinsa, saboda kana so ko da wata rana ta kan ɓaci ya taka ka kace ba kai ne mai kaza ba. An lura? Amma in baka san komai a kansa na sharri ba wai sai ya zamo ƙila wata nan ya taka ka, to kai da ma ɗan atakala ne. Eh, yawwa, to shine ya ce kar ka nemi jin al'aurarsa. Wala tabhath an sawati li ta'rifa, kuma kar ka bincike akan wani mummunan aikinsa li ta'rifa, dan ka santa. Ana biye da mu ko? Fa in arabtaha minhu, in ka santa daga gare shi, yanzu kaga rana ta ɓaci kenan, ya aikata ya kamar ya yi tsayar ko yawwa, an gairi iradatin minka, ba tare da kai ka nufi ka sani ba, wala takallafa, wala takallufu, ba kuma ka kallafa masa ne ta ɓangaren ya sanar da kai ba. An lura? Kaga zai iya yiwa ka sani, kamar wannan da muka ce yana nan da bai nan, yana da hali, in bai da hali ba zai iya abokan taimake shi ne nusra. In yana da hali kawai ya ji ka masa abu, ma'una ko muka ce shine ma'una. To haka nan neman jin tuɓa-tuɓansa sai ya gangaro daga gare shi ba tare da kai ka nema ka ji ba. Ka gani ko? Wala tukallifu, ko baka kallafa masa ba. To kallafa wannan nake so ya zama tana cewa yanzu misali a ce mutum a wani abun kuɗi ya haɗa ka da kai da shi ko maƙoci ne haka kuna tare da shi, sai ba wanda ka taɓa tuntuɓa, kai dai ka haɗa harkar kasuwanci da shi, sai ka bashi, sai ya zamo Sun dilme, sun bi shanan sarki. An lura? Kuma nan da ka ƙila in ma kasuwanci ne ka tura duk komai nan gida ma da ya tafi, in ma wani gari ne ya tafi, duk kana masa komai. Ka tabbata ba matsalar gida ba ce ba. An lura? Can da ya tafi kuma ya dawo, sai abin da ya zo da shi ba komai ko? To sai bayani da ya zo maka, ai daman gashi gashi ga halinsa kaza kaza. Kaga yanzu ka san shi ko? A ya bujiro da shi ta gefen ka. To yanzu wani mataki zaka ɗauka a kansa? Shine Imam Zainul Abidin da ya gaya mana. Na farko, wala tukallifu, kuma baka kallafa masa ba. Kallafawa a nan kuma, shi kuma ka san mutumin nan talaka ne tak tak, ko ba komai a gidansa, kuma ƙila baka ba shi gudunmawar da ta dace a matsayinka na wanda in kai masa duk abin da kai masa ba za ka damu ba. Sai ka ɗauki wata 'yan miliyan 10 ka ce da Allah a ɗan ɓoye mu wannan kuɗin. An lura? Kuma bai da 10,000 ko gashi da iyalai da yawa ƙila. To ya in ka zo ka lalumi wannan miliyan 10 ɗin, ka ji an fara mata aski. To kaga yanzu kai ne ka kallafa masa. An lura? Bai dace ma, ai shi ba banki ba ne ko ba santara, shi kawai santarar tukunya ne. Sai ka baya ajiyar miliyoyi kuma bai da abin da za a zuba a tukunyan nan. Kaga dole miliyan nan za a fara mata aski. To Imamu Zainal Abidin ne ya ce to duk wannan in ya faru yaya za ka yi masa? To abin da za ka yi masa ne nan zai kawo mana. An gane wannan misalin ko? To shikenan. Ba kai ne ka nema ba kuma kallafa masa kai ba. Yace kwanta lima alimta lahu hisnan hasina. In dai kai tare da Imamu Zainal Abidin kake, sai ya kyawo abin ma da matsayin fi'ili madi da kuma istila'i na malaman fiqh. Za ka ji an ce ina yawan magana in mutum yayi kaza yayi kaza, in yi a fiqh kana karatu fiqh zaka duk hukunci da za a kawo zaka ji kawai madi suke kawo, madi fi'ili madi suke cewa in sallah ta yi kaza to yayi kaza ya rama ko ya kalura. To shine to kamar wannan sai ce kunta lima alimta, yanzu ka zama ga abin da ka sani a hisna, ka zama masa hisn. Hisn shine abin da zaka ɓoye abu a ciki. Ana kiran ganuwar gari hisnu. An lura? To yanzu ka zama masa hisnu hasina, sutura mai suturcewa. La ilaha illallah. Ka duba fa, ka taɓa raunin da ta biyo baya, da wanda kai ne ka dawo, da wanda kuma haka kawai ta gefen abin ya bijiro. Imamu Zainul Abidin ne ce in dai kai nasa ne to kunta lima alimta hisnan hasinan. Ba kuma dan littafi da ake cewa Hisnul Muslim ba, yawa na hirzi da suke kawa. To Imamu Zainul Abidin haka yake so ka zama. Jama'a akwai aiki? To Allah ya taimake mu. Wa suturan satiran, ka zama masa sutura mai suturcewa, ba shara-shara ba, sutura mai suturcewa. An lura? To law bahasta ala asinnata anhu damiran lam tasil ilaihi alin duwa'ihi alaihi. Yace kuma in kai binciken al'asinnata anhu damiran, al'asinnata kaman a ce mutum yana da wani ko ciwo. An lura? Ka san akwai abin da ɗan labari za a yi ko shi kuma wannan zai yana da kyau mutum ya ɗan bincika ko muƙaddara a ce an ce in a ƙauye ne ko gidan su mayu ne, yawwa, ko kuma a ce yana da ciwon HIV ko yana da kaza kaza ko sai ka zo ka bincika, ka gane ko a ɓoye, ma'ana ta hanyar dukan cikinsa. Shi ne kake yawa tuntuɓa ta hanyar dukan ciki, ka ji ko ka gwada masa ma akwai magani wa ai duk HIV ɗin mutum wanda mutum yana shan wannan kaza ai kaza kaza, ko baka lura ba. Wata rana mun taɓa tattauna da wani mutum, wani likita ne, wani irin aiki yake, ya muke magana da shi, sai nake cewa ai addu'a ce ta a sirri ne na a'imma. Na ce kuma shi wannan aikin da kake ji da gani kusan don haka ma Allah ya mayu a duniya. Sai nake ba shi labari akan maita, kaji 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 kaji. Idan mutum ya zama irin maye, irin mai ganin duk wani abu na cikin mutum, ai Allah ya yi su ne don su zamo likitoci ga al'umma ba don su cutar ba. Kamar yadda duk man da aka yi ma ai kaga kowa an yi ka ne don ka amfana. In mutum ya ga dama in ya tashi sai ya zama ba maye ba ne, amma yana cin naman mutum. An lura? Ya aka yi zama mai cin naman mutum? Saboda ya canza daga yadda Allah yake so ya zama. To shine na yi masa labari yake cewa ai mu nan dama da yake duk gidanmu mayu ne. Ni ba wannan ne ina ba shi labari ne fa, ko baka lura ba. Sai ci gaba da gaya da nake ba shi labari al'amarin ruhi, in bayan Allah suka Nana a Allah, ruhinsu yana fita daga jikinsu su je su yi abu su dawo. Ca To ai mu ma mayu haka muke, in za mu yi mai ai fita muke. Ka lura? To kaga mutum ya zama maye a Allah. A Allah na Allah ne. Yini a irin yawon da mayu su kuma suke ya nasu kuma halitta ce Allah ta'ala da ya yi su a haka. Ruhinsu jikinsa yana gida sai ya tafi yawo. Ba za ka ji an ce mutum ya yi mafarki da wani ya kama ya ɗiɗɗirke shi da safe sai ka ji an ce bai da lafiya. Ai akan faruwa da yawan da yawa ga mayu irin wannan, suka da wanda ya buga a wancan mafarkin ya riƙe ya lakaɗa su, sai ka ji an ce da safe wani bai da lafiya. An lura? To irin wayannan, to idan ka binciki irin wannan ta gefen sa kai kana so ka fahimta din ne ka gane. Ka gani? Sai ce lam tasil ilaihi, sai ya zama maka cimma ruwa ba a wannan hakan da kai. Lintuwa'ihi alaihi, saboda abin yana ɗamfare da shi ne, ko bayan da za ka kai ka iya gane in ba shi ɗin ne bai maka bayani da kansa. An lura? Ya ce to la tastami alaihi min haythu la ya'lam, kar ka nemo jin sanin gane haka ta inda bai sani ba. An lura? Kar ka nemo, kada ka zo da wayo ka ce za a yi ɗaukan jini, ana ba da sadaka jini a asibitoci, ka tafi da shi rigirgi. Burin ga daman ka je a tsokale jinin a auna ma a je wai da gaske ne yana da ciwon nan, ka gani ko? Ko kuma ka tafi ƙauyensu, a ce oh, a ce wani ɗan nan garin ne aka ce, an ce garin ku ya koma, ya ce ta sai ku hankali da ƴaƴan ku, ya ce aha to gaske ne kenan. An lura? To sai Imam Zainul Abidin ya ce in ba ka gano wannan ba, kakka ba hanyar da bai sani ba, ka bi hanyoyin da shi da kansa zai maka bayani da sauransu. Inda da kansa ya fito ce wallahi kaga dai mai tanna mu ma duk ya ce an gada, amma mun rasa maya za mu yi da ita. Yanzu in ta motsa mu shi sa za ka ga wani lokaci in kai wajen abin da ya shafi kebin nan da sauransu, yanzu za ka ji mutum ya ce yau sai an mun miyar tonka. An san tonka? Ko attarugu ko tanka zalla, ya ce sai an mun miyar sa zalla. Tonka shine barkono. Barkono. To miyar zallarsa za a dama shi, yadda kasan za a miya fa da dage-dage, zallarsa za a yi miya, ya dai a sa ɗan gishi da mutum yana sha yana kuka. To sannan ba hankalinsa zai kwanta. In ba haka ba kuma za a yi ɓanna. Ta motsa. Kaga to irin wayannan abubuwan kaga misali, kaga za a samu mu'minai ai suna da ita ko? Kaga wancan mumini ne kuma aiki yake abin da ya shafi, ba ma zan faɗi inda yake aikin ba nan ka a gano ko, amma shi yanzu in ya ji wannan magana da nake to zai gane da muke magana, sai ke ce ai kaji da mai ta ba mai ta ba gashi gashi haka muke magana da shi. To kaga ba bincika ne ba na ji, kuma ba wanda ya isa in ga mai shi ko waye, ko baka lura ba. To haka Imam Zainul Abidin ne yake so mu zama. Ko mutum ya zo ya tinke ne ya ce ka gaya mun a likitocin mu, ka gaya mana waye ko mu kashe ka, to ka kashe ni man. Ai Imam Zainul Abidin ne ya ce kan mu faɗa ko, to ba za mu faɗa ba. Shi ma hanya ce ta biyo muna magana, ya ji na faɗi wasu abubuwa ya ce daman ka san irin wannan abun. To kaga in kai ma in ta wannan dalilin yasa ka ji sirrin wani, to Imam Zainul Abidin ya ana ka zo ka ce kuma kai tab ashe wannan kaza kaza. Shi yasa na ga kullum motsi kaɗan ya ce so balangu a sa mai yaji da yawa, ce aka yi tab ai na je garin sa ashe mayu ne, ce haba. To kaga akwai matsala. Yawwa akwai matsala irin wayannan abubuwan. To shi ne yake cewa in ka bibi irin wannan a ɓoye baka cimma ruwa ba a hakan lin duwa'ihi alai, saboda tattaruwan abin dan fare yake ji. Yace to la tastami' alaihi min haythu la ya'lam, kaka nemi binciken ta inda shi bai sani ba, ka haƙura in ji Imam. Kaga zaka cutu kenan da wannan abun, ba zai cutar da kai ba in kai haƙura. Yake cewa la tusallimhu inda shadida, kuma kar ka sallama shi. Sallamawa kar ya zama ka tsame hannu da kansa saboda yana cikin wani kunci. Yanzu misali mu ƙara dawa baya, ita wannan HIV in ta kama mutum ai ana masa tawaye. An lura? Ko nau'in ko kuturta ko wani abu, yanzu sai mutum ya ce ya daina abuta da shi tunda ya yi kaza kaza. An lura? To aka ce kakkai masa haka saboda wata shidda, balantane kuma dan kuna tare abokinka ne mai kuɗi ne sai ya samu matsalar kasuwa ko? To har yanzu dai yana nan a matsayin abokinka ko? Akwai wasu wani gida da nake ji suna magana akan Alhaji Adamu Gobirawa. Su mai gidan abokin Alhaji Adamu Gobirawa ne, kuma tare ake ta harka can baya, yana da kuɗi, su ne ahalin dusur na farko a nan garin Kano. Sai ya zama ya samu matsala, shi yanzu ba ya da komai, amma komai Alhaji Adamu yayi na gidansa, kaga dai shi ma hannunsa ake ciki, amma yayi na gidansa yayi na can gidan shi ne suke ce ba su ba taɓa ganin mutum irin Alhaji Adamu Gobirawa ba. To imin irin abin da Imam Zainul Abidin yake nufi kenan, kar ka sallama shi wannan jihar ɗinka yake ko kuma sahibinka saboda shidda.
Ya shiga wani yanayi mawuyacin hali. To kar ya zama a ce an share masa in dai yanda a imma suke so ne da anbiya ko? To shikenan da auliya. To shikenan sai ke cewa wala tahsiduhu ko inda ni'ima. Kuma kaka masa hasada in ni'ima ta karu. An lura yanzu shi wancan shine faɗa kunci aka ce to yanzu kuma sama yayi ajin sa ya wuce naka a kuɗi a dukiya, kuma ka shiga hasada ce to wani dai to kowace hanya aka bi amma sana'an nan ta zama maka fara da shi ko baka lura ba a ringa dan kuskus a'a nan ma kaka masa hasada kuma alabashi shi in ya ɗabbaƙu in yana da tarbiyya irin wannan wanda Imam Zainul Abidin yake ibada bai yadda kai ba lafiya lau, in kuma yadda kai kuma kai kaka zarge shi, sharrin iblis ne, kai tai masa addu'a, rashin lafiya ce ta same shi yanzu. An lura maimakon ka ce an yi kuɗi an guje mu, a yanzu agajin ku yake buƙata. Amma za ka ce kun yi kuɗi an guje mu, sai ka ce kuna faɗa agajin mu, ko ba za ka rinƙa masa agaji na addu'o'i Allah ta'ala ya sako da shi, domin irin waɗannan abubuwan gudun in an yi to kuma ana dawowa, ana dawowa. Wannan ai kaga kai a matsayinka na mabiyin Imam Zainul Abidin ga yanda ya tsara ma, idan yanzu nan da cikin mu wanda Allah ya azurta shi da irin wannan abubuwan, in baka ɗabbaka wannan abun ba ka guji ka sake abokai, to zaka dawo. An lura zaka dawo. Duk wanda ya irin wannan abin sai ya dawo. Saboda haka ba al'ada ce ta ƙwarai ba. Za ga mutanen da dattawa duk kuɗin mutum ga malam a Jafari na ya ku labarin gidajensa da mai gidansa haka da sauransu, duk kuɗin mutum baya gujewa abokansa, kuma duk halin da ake ciki wani ba ma sa bari wani a cikinsa a gane ya samu matsala, kawai sai a ja shi a dirmiya cikin harka a tafi a tai, ko da shagon nasa ya zama na wani a cikin abokan amma ba za su sanar ba. Ko baka lura ba, a tare ake harka duk abokan juna ne. Shi yanzu zai tabbata ya bayyana masa shi fa bai da komai, za a ce ina an wuce nan, kana da muka ce baka da komai, a cika masa shagon da komai da kawai. Duk irin wannan abin da Imam Zainul Abidin ne ya tsara shi suke yi, rayuwa kuma ta tafi normal, ba ma za a taɓa ganiya ba. Idan ya rasu kuma wannan shagon nasa sai su hannantar da shi kuma a hannun magadansa, ba za a taɓa tona masa asiri ba. To wannan koyarwa Imam Zainul Abidin ne. To ya aka yi dattawan da na Kano suke da irin wannan abun, da ma na ko ina a ƙauyuka wa'inda ba su nesa da Shehu Ɗan Fodiyo ba, ya aka yi? Mu kuma ya aka yi yanzu duk muka yi datti? Ya aka yi mu yanzu muka yi datti? Kaga sai ya zama mu tsaya mu duba da kyau ko? To shine to yake cewa kuma a taqil atharatihi ko, sannan abin da yake tare da shi na kurakurai da yama ya zama ka ɗauka bai ma komai ba. Ba muna cewa da rabbi an tuqil atharatna, Allah ka yafe mana kurakuranmu, abin da muka yi na kure ka kaddara mana ba komai. Musamman kuma shi athara ma shine hannanta shagon a hannun magadansa, shine athara. Athara kana bi na bashi, kana da nauyi a kaina, Allah madaukakin sarki ka yafe mana atharar mu. Atharar mu wata rana kana zaune kana kace kai shi yasa fa bana son raba sallar nan, ashe rana kaza da muka yi sallah go kaza da wana kaza iya azhar ne ban yi la'asar ba, to da ka tafi lahira ya to tana cikin athara, bashin Allah ne a kanka kai baka san da shi ba. To abokinka ko jar ɗinka athara kowace iri ce, ta dukiyar kuɗi ce ko ta haƙƙi ne, misali kana bin sa bashi na a hukuk, ka mai da shi ba bakin komai ba, ka mai da shi baka bin sa. Lokacin da Malam Turu za su tafi Zaria da suka yi wasiyoyi, ya ce daga cikin wasiyar da ya yi, ya ce ba na bin kowa bashi, ba a bina. An lura? Ba na bin kowa bashi, ba a bina. Amma kuma akwai kuɗaɗen a hannun mutane da yawa. Amma yanzu yake cewa da wanda zai bar wasiya a hannu, ba na bin kowa bashi, ba a bina.
Don kar a je a tuntuɓa ma.
Ko baka lura ba? To kaga wannan goyewa ta da Imam Zainul Abidin ne ce, to asara kenan. To kai ma ka yafe, ka kau da kai daga asara ta shi wannan jar ɗinka ko kuma abu. Wa taghfir lahu zallatihi, ka gafarta masa kuma kurakurai, zalla tuba-tubai, an lura, tuba-tubai, zalla abubuwan da yayi na shi kuma sabo, ko misali ka san shi ko yayi kaza ko yayi kaza guri kaza yayi kaza lokaci kaza, to shi kuma wannan sai ya zama ka yafe masa.
Zalla ta gefensa. Kaga wancan ya tafi ƙarara a abin da ya shafi haƙƙi, wannan kuma zalla kai ne yayiwa ko. Wala tadakhir hilmuka anhu, kar ka ɓoye haƙurinka a lura a kansa. Wala tadakhiru hilmaka anhu, kar ka yi tanadin haɗa fishinka a kansa. Ma'ana kaka kullace, kaka haɗa mata target, yayi kaza ka share, yayi kaza ka share, to kada wata nan aka kawo turmi kana lacca, kayi min kaza ban ce kaza ba, kayi min kaza ban ce kaza ba, kayi min wannan ba ne taddakiru hilmaka anhu. A Imam Zainab ne ce duka kai makocinka haka idza jahila alaika, ka gani ko in yayi maka, in wata rana yayi maka wani jahilci, to ka riƙe, ka ce shike bari in haƙuri, na haƙura, sai ka ajiye. To a kawai in dai ka haƙura shi kenan, an wuce, delete all, babu. Haka ake so. Wala takruj an takuna salaman lahu, kada kuma ka fita, ka gane ku, daga sha'aninsa akan ka zamo salaman lahu. Ba muna cewa silman liman salamakum wa harban liman harabakum, daidai da rana ɗaya kar ka yadda ka yar Allah ta kuna salaman lahu ne. Ita an me muƙaddarar la ce a gabanta. Kar ya zamo daidai da rana ɗaya ka fito da zimman cewa yau duk abin da zai faru samuwa na ba ruwana. A kar ka yi haka. Imamu Zainal Abidin ya hana. Duk inda aka taɓa shi ka tsaya kyam, ka ce ina maƙoci na ne, ai ba zai yi ai kaza kaza ba, ko baka lura ba. Shine kuma me tare da anu lisana shatima, ka mayar da harshe mai zagi shatam. To lisana shatima, harshen mai zagi, ka bugar da ita a wajensa. Malam makoci fa aka ce, ba malam turu ba ma. Shatima ko kaga shatima, ashe kaga wannan yana ya shiga gidan sarauta kuma. To mu dai nan dai shatima aka ce shatam ne ko. To lisan shatima, harshe mai zagi ko mai suka ko mai duk wani abu da ya shatam, shi ya danganta, an kawo mana ma'anarsa ai. Gaya mutum abin da bai da shi ake kira da shatam. An lura kuma in ma yana da shi in bai so a faɗa ko. Misali mutum ne ya ce bai so a ce mai ɗan doro, ka ce ɗan doro shatam ne. An lura ko ka ce masa ko, to shine ka kwaɓan masa da harshe mai zagi. Kaga to sai ke cewa kuma wata butul fihi kai da hamilin nasiha, ka ɓanna kaidi na hamilul nasiha a gare shi, kai ne ko wani ne hamilin nasiha, ko baka lura ba, ina wane yake shi bana zuwa ne da masa nasiha, abin da yake bai dace ba kaza, ka ce haba, to kuma mu za ku zo ka ga mun san abin da ya ma, to ba ruwan mu. An lura yana ina daman kila ma ba bai ma so ya tar da shi a wajen ba, kawai yana zuwa. To daman zuwa ne in man nasiha saboda bai kamata ba, yana mana kaza a kasuwa, kaza yake mana a nan gida, kaza yake mana. Kar ka yadda makocinka wani ya zo ya irin wannan magana, ƙarya yake zuwa ya bata masa suna a layin. Kai Imamu Zainul Abidin ne wannan bawan Allah, duniya ta yi asara da ta ƙin mun bayan Allah nan. Duniya ta yi asara. Ka duba irin wannan tsari jama'a. Daidai da mutum ya zo unguwa in bayan nan wai ya zo ya ce zai yi, ko kuma yana gidan ma ya zo ya same shi, zuwa na ne maka nasiha, yana fitowa waje. Ya aka yi da ake magana? Maƙocinka ne gashi nan ka ya ce masa ji mana, ba a mana irin wannan iskancin a nan unguwar. Akwai manyan unguwarmu, ba ga ma liman ne, me yasa baka je gidansa ka min bayani ba? Shi ya san da yanzu zai yi min magana. Wannan nasiha ce ko masifa? Ko baka lura ba? Kai maza ka bar unguwar nan kan mu haɗa ka da yara. Ko baka lura ba? Ba ruwanmu. In kuma can kuka yi abu, ka je can inda kuka yi abun ka faɗi magana. Amma ya za ka zo nan gida, ƙofar gidansa, gaban kusa da iyalinsa da 'ya'yansa, ka ci wani nasiha ka zo kai masa? Haka ake nasiha? Kai in an ji ma irin wannan zaka ji daɗi? Shi ma haka. Duk yana daga cikin wannan gudunmuwar da zaka yi a maƙocinka, in ji Imamu Zainul Abidin salamullahi alaihi. Ka to shikenan sai na'am, amin ya rabbal alamin. To shine sai ke cewa kai kaga tabatulu fihi kai da hamilun nasiha, shine wancan mutumin, ka gani ko? Wata ashiruhu mu'asharatan karima, kai mu'amala da shi Kyakkyawan mu'amala karima, ban da harshen da zan iya kwatanta, kawai in ce kyakkyawa kawai shikenan. Ka gani, kai rayuwa da shi kyakkyawar rayuwa. Ka gani, wala haula wala quwwata illa billahi al-ali. Imam Zainul Abidin kamar yana ganin mutane, sai in ya gama da ce wala haula wala quwwata. Yanzu kaga ai abin da muka faɗa ko, in mun auna zamantakewar da ake yanzu ta al'umma, ya kake ganin ta? To wannan shine maganar Imam Zainul Abidin salamu alaihi dangane da abin da ya shafi makoci. To da yake masu wannan musafin mukan dan samun sabanin wasu kalmomin ko, to bari mu biyo wannan musafin masu shishe su ji daɗi su ma ko da ba nan ba. To shi nake cewa haƙul jari, haƙin makoci, wa haƙu jarika ya ce hifzuhu ga'iban, haƙin jarinka aka makocinka a wajenka ka ne ka kiyaye shi in bai nan, wa ikramuhu kuma a shahidan, ka karrama shi kuma in yana nan. An lura, ikrami duk ya kama mana yanda za a yi wancan. Wa nusratuhu, da taimaka masa shine in abun da ya gaza, ka gani ko, idza kana mazluman. An lura, ka taimake shi nan kuma in ya zama mazluman, ko da wannan mutumin da zai zo ya keta shi a gaban iyalinsa, shi ma zaluntarsa zai. To nan ma in ka tashi kai masa, kai ka tabutulu kai da hamilin nasiha ɗin nan, ka taimake shi. An lura, to shine. To kaga nan sai ya ce mana wa nusratuhu idza kana mazluman, ka taimake shi in ya zamo an zalunce shi wajen hanawa zaluncin nan ko wani makamancin haka. Kuma wala tatabba lahu aura, kar ka bibiyi gano kuransa, shine bibiyar al'aura, shine ka gano kuransa a wani abu. Fa in alimta alaihi su'an, in ka san wani abu mummuna a gare shi, satartahu alaihi, ka sitirta shi. An lura, kamar a wancan fagen da muka yi mun yi misali, ba sai an abin nan ba. In ka san wani ne mummuna a gare shi, ka sitirta shi. Wa in alimta annahu yaqbalu nasihataka, in ka san zai karɓi nasiharka, nasahatahu fi ma bainaka wa bainahu, kai masa nasiha ga abin da yake tsakanin kai da shi. Kaga ba sai ka kai shi wani waje ba. Idan ba zai karɓa ba, shi sa ake sa duk layi akwai babba wanda shi kuma zai riƙe wasu Imamu Zainul Abidin irin wannan amana. Ka san akwai babba, akwai babba ka. Akwai wani babban da in ka zo ka gaya masa sirrinka, in ka tashi wani ya zo kuma sai ba shi labari. To wannan babba ka ne, ba babba ba ne. Babba da ya amsa sunan babba, in ka gaya masa da ka san ka watsa a rijiya, ba wanda zai ji. Kuma in ya kira shi, shi ma ya ce masa maƙocinka ne, ya ce yana so ya ma magana dai, to kuma dai sai ya zo ya ce gashi kaza da kaza da kaza da kaza, haka ne? Ya ce eh haka ne. To da Allah a gyara a daina, kaga ba daɗi ai ko? Shi ma zai ji daɗi kuma zai karrama shi. Ka gani ko? Babba a layi, duk layin da aka ce wannan layin gashi babba layi ne, amma ba wani wanda ƴan layin suke jin maganarsa, to an yi asara. Wannan layin an yi asara. Dole ne duk layi a tabbatar da cewa akwai wanda in ya ce ta zauna, in i ya ce ta zauna, in ya ce a'a kuma ta zauna, shi kuma za ka same shi Allah ta'ala ya dafa masa. Amma duk layin da za ka ga ba irin wannan, to akwai matsala, dole ya zama an gyara. Ka gani ko? To shine sai yake cewa in zai karɓi nasihanka, in ka san zai karɓi nasihanka, kai masa nasiha fi ma bainaka wa bainahu, tsakanin abin da ya shafi kai da shi. Wala tusallimuhu inda shada'idi, kuma kar ka sallama shi in ya shiga hali na kunci. An lura, wato qila atharatihi, ka gani, kuma ka yafe, ka warware atharatihi, tuqila atharatihi. Na faɗa ko ana kuna ta mana kamar kana bin sa bashi da sauransu, sai kaddara kawai baka bin sa bashi. An lura, kuma wa tagfira dhanbahu, ka yafe kuma zunubansa. Kaga ya fito mana da abin ƙarara ko? Can ya ce zallatihi ko, to ka gafarta masa zunubin in yayi. Kaga wannan kai da shi ne fa. Sai ba an ce Allah ta'ala bai yafe zunubin da bawa ya da bawa da bawa. Yau sai to kai sai ka yafe masa zunubin da ya maka. Ashe kaga akan sa mutum yakan saba mutum kenan. Wato ashiruhu kuma mu'asharatan karima, kai zamantakewa da shi kyakkyawar zamantakewa. Wala tadkhir hilmaka anhu, kuma kakkai tattalin haƙurinka a kansa. Ka gane ko? Idza jahila alaika, in yi ma wani abu na ba daidai bai ka riƙe. Ana nan ana nan wata sai kawo turmi kai ta lissafawa, ka mun kaza, ka mun kaza, wani na gaji da wannan halin naka ina. Ka gane ko? To Imam Zainul Abidin ne ce kakkai haka. Wala takhrija an takuna silman lahu, kuma kar ka fita, Allah takuna, kare ka fita daga sha'aninsa ya zamo ta yanda zaka ce ba kai ba za ka zamo silman lahu, silman mai zaman lafiya da shi.
Kaga ka ce na gaji din kenan. Ko kuma silman, kana zaman lafiya da wanda ya zauna lafiya da shi, kana tashi hankali da wanda ya taba shi. An lura? Dole ne ya zama tana cewa maƙocinka yana da wannan tare da kai. Da ka ji wani zai keta masa alfarma, ka ce a ba fa zai yiwu muna zaune da mutum ba mu san sharri tare da shi ba, alheri muka sani. Kuma daga cikin babbar shaida ta ɗan adam a rayuwarsa ta duniya, maƙota. To mu muna shaidar maƙocinmu, ya za a yi ka go maimakon ka samu wani ma kai in da kana da kunya da tarbiyya, ai kamata ya ka samu wani babban a unguwan nan. An lura? In kuma aka yi rashin sa'a ma shine babban unguwar baban namu, za ka zo ka waƙa kai maza ka bar unguwan nan kan sauran jama'a su ji. Ko baka lura? Ku haɗu da isha inda wuya abinku, kaga ka kawar da al'amarin. Domin wani haka kawai dan ya zo ya ɓata masa suna unguwarsa ne, zai zo ya ce kaza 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 kaza, ai kaza kaza yayi mun. An lura? To irin wannan kenan. To shine bari menene gaban mu'ashara karima la tadakir hilmaka anhu ko wala takarja wa an takuna silman lahu. To silman lahu shine abin da ya shafi kamar da a ziyara muke cewa ana silmun liman salamakum harbun liman harabakum. Ni mai zaman lafiya ne da wanda ya zauna lafiya da ku, kuma in mai yaƙi ne da wanda ya yaƙi ku, ma'ana ahal baiti salamu la. To kai ma maƙocinka ma sai ka zama silman lahu, Allah mai zaman lafiya da wanda yake zaman lafiya, mai wanda ya taɓa shi kuma ka taɓa shi. Tarudda anhu lisana shatimati, ka kwabar da harshe, ba fa a ci aka ka da giba gima. Allura a in mutum ya zo zai soke shi, kai masa radiya, mu ba a mana wannan ana maƙocinmu ne, alheri muka sani da shi, ko ɗan uwanmu ne. An lura? Ba ruwanmu. Ka lura? To shine irin wannan abin da yake faruwa. Ya ce wa tubtila kuma fihi kai da hamilin nasiha, ka ɓannata kaidin hamilun nasiha. Shi wannan mai zuwa da ce ya zo ya masa nasiha ne, ko yana cikin ku ko bai nan, inda ya zo da sunan nasiha ka ji ya shiga yana ɓallo wasu irin maganganu, miƙe tarbashi mai da abin kanka. Yawwa, ka ce ka zo nasiha ko masifa? To in masifa kake ji ka zo gidan kaza kaza, ko baka lura ba, in dai akan maƙoci na ne wallahi, to shi kenan sai ka ya ce kai taɓa shi wani yana da daraja a unguwarsu. Ko yanzu abin da maƙotan Malam Yakubu suka yi masa, ba hasari ya yi ce irin wannan maƙotan muka so mu samu ba, muka rasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku duba jama'a, irin wannan maƙotan muka so mu samu muka rasa. To irin wannan shine koyarwa Imamu Zainul Abidina salamullahi alaihi. To shikenan sai ya ce haka yake. To wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Imam Zainul Abidin ya ce ba tsimi ba dabara sai ga Allah madaukakin sarki. Ma'ana al'amarin da aka kawo yana da girman gaske, sai dai a nemi tallafi wajen Allah. To Allah ta'ala ya taimake mu.